Sauraro, shirin Barka da Hantsi ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a, mita 99.5 a zangon FM. Wadda a wannan safiya cikin ikon Allah ne bakin da za mu tattauna da su sun hallara. Kuma shirin dai yana fatan tattaunawa ne game da makomar matasa, musamman ma dai a yankin arewacin Najeriya. Shin matasa suna taimakawa wajen warware matsalolin tsaro da taɓarɓarewar zamantakewa? Ko kuwa su ne sila na ƙaruwar waɗannan matsaloli? Wane ƙalubale ake ciki ta fuskar kasancewar mu a wannan yanayi? Menene abin yi da kuma madosa? Duka waɗannan abubuwa, idan Allah ya ba mu iko, muna fatan fito da su a cikin wannan shiri. Wanda bakin namu su ne Zaidu Ayuba Alhaji, shugaban majalisar tuntuɓa ta matasan Arewa, wato Arewa Youth Consultative Council, sai kuma Bilal Tijjani Faki, wadda shine daraktan ayyuka na musamman a cikin ita wannan ƙungiya. Zaidu Ayuba Alhaji, shirin Barka da Hantsi yana maka maraba.
Assalamu alaikum.
Bilal Tijjani, kai ma muna maka barka da shigowa.
Barkanmu da asuba.
To, in ana magana akan makomar matasa, akwai ɓangarori da yawa da suke shiga zukatan masu sauraro da masu sauran al'umma kan irin rawar da matashi yake takawa wajen sauya rayuwar ma al'umma baki ɗaya ko akasin haka. Ana ganin matashi ya zama tamkar wani makami na samar da sauyi ko kuma dai na gurɓata al'umma idan an ga damar yin aiki da shi ko amfani da shi ta wannan fuska. Ma'ana, da matashi ake amfani a iya samar da sauyi cikin al'umma, sauyi na gari ko kuma sauyi da zai zama ya gurɓata rayuwarsu. Kuma akwai dalilai da yawa, kowanne dalili kuma yana da nasa da ɓangarori da rassa. To amma ta ɓangaren abin da ya shafi sha'ani na zamantakewa, ana ganin matasa musamman a yankin arewacin Najeriya sun faɗa yanayi na koma baya matuƙa. Zaidu Ayuba Alhaji, kuna shugabantar ita wannan ƙungiya wadda jagorancinta ya haɗa jihohi aƙalla 19 na yankin arewacin Najeriya. Kuma arewacin Najeriya ana ganin a nan ne yankin da ya fi samun matsala ko kuma matsaloli irin su talauci, rashin ilimi, jahilci da sauran matsaloli na tsaro duk suka yi katutu a yankin. Kuma an haƙƙaƙe cewa da rawar matasa wajen tsintar kai a wannan yanayi. Me ya janyo?
Assalamu alaikum warahmatullah. A arewacin Najeriya, kamar yadda yake a wani ɓangare na Najeriya, yana ɗaya daga cikin ɓangaren da yake fama da matsaloli irin waɗanda suka shafi al'umma gaba ɗaya. Wanda yanzu a duniya idan ka ɗauki wani ɓangare na duk wata abin nan, sai dai ka ce arewacin Najeriya maybe ɓangare ne da baya fama da matsaloli irin yadda Middle East directly take fama da shi. Amma duk abin da ya shafi talauci, rashin aikin yi, ƙarancin ilimi, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, da kuma ya zan kira rashin fahimtar al'amura ga matasa, arewacin Najeriya yana fama da waɗannan matsalolin. Kuma duk waɗannan abubuwan idan ka kalle su za ka fahimci cewar matsaloli da suka samu asali daga taɓarɓarewa ko kuma lalacewar shugabanci. Tunda a Najeriya akwai ɓangare biyu, ɓangaren kudu da na arewa. Kudu ta rabu gida uku, arewa ta rabu gida uku. To amma idan ka ɗauki kudancin Najeriya da tsarin zamantakewarsu da mu'amalarsu da yanayin yadda duk da suna fama da matsaloli kwatankwacin namu, amma za ka samu tattalin arzikinsu da kuma halin da matasansu suke zaune bai taɓarɓare kamar yadda namu ya samu kanshi ba yau. Me ya kawo haka? Za ka fahimci cewar yanayin shugabancin na nan, misali ko yanzu idan kana bin jaridu, kana bin kafafen sada zumunta ko yaɗa labarai, za ka ji an ce a yanzu akwai wani abu nan da BBC take sponsoring, za ga ana rubuta matsayar gwamnonin kudu. Har yanzu yana nan sponsored post ne. Matsaya ce wadda gwamnonin kudu suka ba da matsaya akan abu bakwai, suka mai da hankali akan abu biyar, wanda har yanzu babu wani abu wanda za mu fito da shi ƙwaya ɗaya mu ce wannan matsaya ce ta gwamnonin arewa misali. Kuma Al'umma ta shaida cewar a Najeriya babu wani ɓangare da yake fama da high level of insecurity, wato taɓarɓarewar tsaro ko in ce rashin tsaro, irin arewacin Najeriya. Babu wani yanki a Najeriya a cikin waɗannan geopolitical zones ɗin shida da yake fama da matsalar talauci na matasa da rashin aikin yi irin waɗannan ɓangarori na arewa guda uku. Sannan in banda yanzu da muka samu ɗan arewanmu wanda ya tsaya a tsaye yana yaƙi da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi a hukumar yaƙi da fatauci da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi. Mun sani a 'yan kwanakin baya jihohi uku da suka fi kowace jiha ta'ammali da miyagun ƙwayoyi according to statistics a arewacin Najeriya suke, banda ɗaya wacce take Lagos. To idan muka natsu za mu fahimci cewar taɓarɓarewar shugabanci ya mana illa sosai a arewacin Najeriya. Shugabanninmu duk da suna iya ƙoƙarinsu kuma muna jinjina musu inda suke ƙoƙari, amma suna tuya suna mantawa da albasa. Har yanzu a arewa babu wani alƙibla, ajanda ya zan kira shi, babu wani jadawali wanda gwamnonin arewa 19 suka yadda da shi a matsayin ga abin da ya kamata mu game da ilimin 'ya'yanmu. Duk wata jiha, a misali mu ɗauki jihar Kano, idan ka fita zaka samu cewa misalin 12 ƙarfe 1 da aka taso makaranta, in ka ga mutane yara ƙanana a cikin uniform in millions, dole ne ka firgita, saboda abin da za ka so tambayar kanka ce shine waɗanda suka graduating suka bar jami'o'i da makarantun da suke gaba da sakandare gaba ɗaya mutum miliyan nawa ne a iya Kano, karke maganan Jigawa, Kaduna, sauran jihohi. Sannan har yanzu babu wani jadawali a arewacin Najeriya, jihohi 19 ko kuma waɗannan jihohi takwas zuwa tara na Northwest da kaɗan daga cikin North Central da suke fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, har yanzu babu wani jadawali na abin da ya kamata a yi domin a kawo ƙarshen taɓarɓarewar tsaro a arewacin Najeriya. Yau sai ka ji gwamna wane ya yi kaza, gobe sai ka ji wancan ya yi kaza, jibi sai ka ji wancan ya yi kaza. Kwanan nan na ji gwamnan Maiduguri yana cewar by December,
Gwamnan Borno.
Gwamnan Borno cewa zuwa ƙarshen wannan shekarar za a kulle IDP camps. Shin idan Sansanin 'yan gudun hijira.
Sansanonin 'yan gudun hijira.
Kar ka manta a arewacin Najeriya ba iya Borno ba ne kaɗai muke da sansanin gudun hijira. Kusan duk jihohin nan na arewa suna da sansanin gudun hijira, har da jihohin da ba su da matsalar rashin tsaro. Babu, har yanzu gwamnonin sun kasa zama su fahimci cewar shi harkar rashin tsaron nan ba za a iya kawo ƙarshen shi ba idan har ba a samu wani irin jadawali wacce take kallon alƙibla ɗaya ba wanda za a tashi, tunda dai har su waɗanda suke jami'an tsaron nan daga kan 'yan sanda zuwa civil defense zuwa sojoji zuwa sauran jami'an tsaron da suke kula da abin da ya shafi ta'ammali da miyagun ƙwayoyi zuwa custom, immigration, gabaki ɗayansu kasan suna taimakawa wajen yaƙi da taɓarɓarewar tsaro, dukansu ba na jihohin Najeriya ba ne, na gwamnatin tarayya ne. Nasu an deploying ɗinsu a waɗannan jihohin ne domin su tabbatar da an samu tsaro. To amma ba su iya tabbatar da aikinsu ba tare da sun samu goyon baya da kuma instruction daga gwamnonin jihohi ba a matsayinsu na chief security officers na waɗannan jihohi. To idan da gwamnoninmu suna da wata alƙibla ƙwaya ɗaya wacce za su ce yau mun yadda cewa tarataran nan da ake wa 'yan tada ƙayar baya da 'yan bindiga daɗi da wane ne, ba za mu iya samun tabbataccen tsaro ba idan ba mu zo mun haɗa kai mun yadda cewa abin da za a yi a Sokoto shi za a yi a Zamfara, shi za a yi a Katsina, shi za a yi a Kaduna, Kano ma da ba ta da matsalolin tsaro misali, mun yadda irin abin da ake a can bari a yi a nan don a sha mu abin magani kafin ya zo. Sannan idan ka je harkar lafiya, har yanzu za ka samu a arewacin Najeriya ba mu da wata jadawali wacce take kallon yaya za mu samar da wani irin jadawali wanda zai tabbatar da lafiya ingantacciya, yadda mutumin Kano in ya je Zamfara bai da lafiya, mutumin Zamfara in ya zo Jigawa misali, ko ya je Kaduna ko ya je wani wuri bai da lafiya, zai samu healthcare system kusan iri ɗaya. Har yanzu 'yan uwan juna ne, addininmu kusan ɗaya ne, al'adunmu kusan ɗaya ne.
Tarihin mu iri ɗaya ne, in fact gabaki ɗaya mu yan uwan juna ne. Wannan abu da Sardauna, Allah Ubangiji ya gafarta masa, yayi a zamaninsa, idan da gwamnoninmu za su zauna su fahimce shi su ɗauke shi, to har yanzu da duk da dai kowace jiha tana da nata gwamnan, to zai zama muna tafiya ne da wani irin tsari wanda abin da yake a Kebbi shine a Kano, shine a Zamfara da sauransu. Sai dai a samu bambanci, sai dai a samu bambanci, amma ta ɓangaren inganci da mai da hankali, especially akan abin da ya shafi talaka directly, tsaro, lafiya, yaƙi da talauci, samar da aikin yi, tsarin ilimi da sauransu, zai zama kusan iri ɗaya ne.
Ta fuskar inganci.
To ina mai tabbatar maka da muna da irin wannan, to da rayuwar talaka bata shiga cikin matsaloli irin wacce muke gani ba a yau.
To ai kaga duk waɗannan abubuwa da ka lissafo ka zayyano abubuwa ne da suka karkata ko kuma suka ginu ƙarƙashin shugabanci na gari kamar yadda kake faɗa. Shugabanci na garin nan kuma matasa an haƙƙaƙe cewa kuna da rawar takawa wajen samar da shi ko dai aka san haka. Me ya janyo kuke zaɓen shugabannin da ba sa mayar da hankali wajen kiyaye muku waɗannan al'amura ya kasance talaka ɗin ya san cewa yana rayuwa mai inganci?
To alhamdulillah, wanda dama bayanin da ne na farko yar matashiya ne na ba da domin a fahimci irin yawa tushen al'amarin.
Tushen matsala.
A taɓarɓarewar shugabanci da nake ta magana a kai, ai asali ya samu, kuma sannan ginshiƙin kowace al'umma matashi ne. Babban matsalar da muka samu a arewacin Najeriya shine mun tsinci kanmu mun waye gari mun samu wasu irin al'umma da ake kira matasa, waɗanda ba su ma san menene shi matashi ba, ba su ma fahimci irin gudunmawar da matashi zai ba da wajen samun nagartacciyar al'umma ba. Ƙaramin misali, mun sani a baya, a kullum ina ba da misali, tun da aka kafa Najeriya sai da aka samu shugabanni ɗaiɗaiɗaiɗai kusan shida zuwa bakwai waɗanda gaba ɗayansu matasa ne. A lokacin da Tafawa Balewa, Allah ya gafarta masa, ya riƙe ƙasar nan har Allah ya ɗauki ran shi, shekarunsu ba su wani ja ba. Sannan bacin ya Allah ya ɗauki ran shi, ga wanda ya zo ya karɓi Najeriya shekarun shi a matsayin matashi yake. Bacin Gowon ya tafi, Janar Murtala Muhammad, Allah ya gafarta masa, shi ma matashi ne. Bacin Gowon Murtala ya tafi da Obasanjo ya zo, shi ma ya zo a matsayin matashi ne, saboda har gobe a Najeriya mutumin da yake ɗan shekara 50, 55 zuwa ƙasa muna musu kallon matasa ne. Bacin Murtala ya tafi da a Shagari ya zo, shi ma bai wani tsufa ba. Bacin Shagari ya tafi, Buhari, Babangida, Shonekan, sai har zuwa Abacha da sauransu, duk matasa ne. Abin da nake son in nuna maka shine duk wani abu da aka yi a Najeriya na ci gaba wanda 'yan Najeriya suke alfahari da shi a yanzu ko a 'yan kwanakin da suka gabata, zaka samu a lokacin da aka gina shi matasa ne suka samu dama kuma su ne suka gina shi. Misali, hanyoyin da muke da su a abin nan, jihohin da muke tunƙaho da su, da duk wani gine-gine da za a gani a Najeriya. To a wancan lokaci, matasan wancan lokaci sun fahimci wane ne matashi, sun kuma fahimci wani irin gudunmawa matasa za su ba da wajen ci gaban al'umma. To a tafi a tafi daga 1999 da aka zo siyasa, sai aka samu cewar waɗanda suka karɓi kun abin nan madafun iko da yawa yawan su ba matasa ba ne, dattijai ne. Kuma sai tunda demokradiyya ne ba mulkin soja ba ne, sai ya kasance sun fahimci amfanin da za su iya yi da matasa. Sai aka karkatar da tunanin matashi, maimakon ya zama shi ke wa kansa yaƙi domin ya zama da shi da sauran 'yan uwansa su gina al'umma, sai suka zama sai dai a yi amfani da su wajen gina wani, kuma a haka suke rakawa. To har yanzu matasanmu idan da za su dawo da baya a soma samun jajirtattun matasa al'umma waɗanda za su fahimci cewar na farko gina ƙungiyoyi. Ƙungiyoyin nan su ne za su iya samar da wani irin dama na wayar da al'umma domin su fahimci cewar za su iya canza duk wani abin da ba sa so. Misali, ba muna magana taɓarɓarewar shugabanci ba ne, to ai shugaban da kake tunanin ba shugaba ne na gari ba, kai ka zaɓe shi. Idan ba kai ka zaɓe shi ba, wani naka ne ya zaɓe shi. Idan ba wani naka ne ya zaɓe shi ba, to ai kai kana ina kana zaune kila aka zaɓe shi, kana tunanin kai ba za ka iya ɓata lokacinka ba ko.
Ba za ka iya shiga cikin harkar zaɓe ba, ko ba za ka iya kashe kuɗinka domin ka tabbatar da an samar da a shugabanci na gari ba. Idan har matasanmu suna son su gyara, sai mun waiwaya, mun koma baya, mun fahimci cewa yanzu matashi a Najeriya bai da wani abin da zai taimake shi, bai da wani solution domin a samu shugabanci na gari irin abin da ya shafi ƙungiya. Kuma ƙungiyoyin nan, kamar yadda nake gaya, mun gani a ƙasashen duniya da dama, su ne suke taimakawa wajen samar da abin da gwamnati ta kasa samarwa, ko kuma samar da abin da gwamnati ta samar amma bai ishi al'umma ba. Ƙaramin misali, gwamnati za ta gina muku makarantu, za ta ɗaukan muku malamai aiki da sauransu. To idan malaman kila are not enough, ƙungiyoyi za su iya taimakawa wajen mobilizing matasa 'yan uwansu waɗanda suke suna da ilimi, sun yi karatu da sauransu, domin su zo as volunteer teachers. Idan gwamnati ta ɗauki jami'an tsaro da sauransu, amma jami'an tsaron nan suna neman tallafi, ƙungiyoyi za su iya zuwa domin a kafa ƙungiyoyin sa kai waɗanda za su taimaka wa jami'an tsaro wajen samar da information, wajen raka su patrol da sauransu. Idan gwamnati ta samar da asibitoci, for example, kuma sai kasance asibitocin ba su da ƙarfin da za su iya isar al'umma, to ƙungiyoyi za su iya taimakawa wajen ganin sun taimaka domin a samar da community abin nan, asibitoci na al'umma. Kuma kila akwai graduate waɗanda abin da suka karanta harkar lafiya ne da sauransu domin su taimaka. Wannan ina ɗan baka ƙaramin misali na irin abin da matasa za su iya. To game da shugabanci da abin da ya shafi siyasa da sauransu, ina mai tabbatar maka da matasa za su iya dawowa su soma gina ƙungiyoyi daga anguwanninsu zuwa abin da ya shafi local government ɗinsu, ƙungiyoyi na gari, a nemo mutane waɗanda suke mutanen kirki ne, mutane waɗanda suke suna da kishi, mutane irin waɗanda suka fahimci buƙatun al'umma, mutane irin waɗanda za su yi duk abin da za su yi ba tare da sun gaza ba wajen ganin na farko in an gina waɗannan ƙungiyoyin, ƙungiyoyin sun yi identifying buƙatun al'umma, da me da me al'umma take buƙata. Na farko shugabanci. To shin ya za mu samar da shugaba na gari a waɗannan ƙungiyoyin? Na farko a so mu wayar da kan al'umma su fahimci cewa su ke zaɓen al'ummar da suke zuwa su shugabance su. Kuma sannan idan ka zaɓi shugaba, abin ya canza daga lokacin da ka zaɓi shugaba, maimakon ya zama aiki yake maka, sai ya zama kuma ya zama shugabanka, shi ke tsara maka duk abin da ya ga dama, shi ke zartar da duk abin da ya ga dama ba tare da ya tuntuɓe ka ba da sauransu. To sai a so mu wayar da kan al'umma, in an tashi a dinga neman shugabanni mutanen kirki daga matakin masallatai ne, a'a gidajen mutane ne masu mutunci al'umma, a'a mutane ne waɗanda aka san su mutanen kirki ne, masu alkawari su cika, idan za su yi magana ba sa ƙarya, idan za su yi mu'amala da mutane suna da mu'amala mai kyau da sauransu. To sai kuma a soma tunanin yaya ƙungiyoyin nan za su iya tattara abin da zai taimaka ma waɗannan mutanen kirkin domin su samu su kai ga gaci. Kar ka manta, harkar siyasa a Najeriya ba ta yiwuwa idan babu kuɗi. To kuma sannan in har kuna neman shugabanci na gari, ba za ku zauna ku jira wani wanda kila ba mutumin kirki ba ne amma mai kuɗi ne ya zo da kuɗaɗensa ya ba wane ya kamfen kaza, ya buga posta kaza, ya kaza da sauransu, ya ci wannan zaɓen, kuma ku tunanin za ku iya nuna mushi irin bukatun da kuke da su. So na farko, bacin kun samar da shugaba na gari, sai kuma ku nemi hanyar da za a bi a tattara kuɗaɗen za su taimaka masa domin ya samu ya ci zaɓe. Sai abu na gaba, ya kasance ƙungiyoyin nan su za su shiga gaba wajen taya shi kamfen. Mun bar kamfen yanzu ya zama na iya 'yan siyasa, mun manta a duniya kowa ɗan siyasa ne. Idan baka siyasa directly, dole kana mu'amala da siyasa, saboda in baka yi ta ba ita za ta yi ka. Saboda dole ita ce siyasa shi take iya determining wani irin makaranta 'ya'yanku za su je, wani irin tituna za ku yi amfani da su, a tsarin kasuwannin kuma wani irin shaguna za a gina muku da dai sauransu. Don haka al'umma ne za su shige gaba wajen taimaka ma waɗannan ƙungiyoyin, za su shige gaba wajen taimaka ma waɗannan mutane na kirki da aka zaƙulo domin a taimaka musu wajen kamfen. Sannan idan an zo zaɓe.
To kafin ka dora, za mu leƙa sashen mu na talla don ka ɗauko bayanan da faɗi. Amma dai kafin nan, masu sauraro, in kuna da saƙon tambaya kuna iya rubutuwa a lambar waya 09024414961, 09024414961. Kuna ma iya yin tsokaci a shafinmu na Freedom Radio Nigeria da ke a Facebook. Nura Bello Bello. To mai sauraro, barkamu da dawowa cikin shirin Barka da Hantsi da ke zuwa maka daga nan Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5 zangon FM. Wanda kamar yadda kuka ji a yau shirin ya mayar da hankali domin yi duba game da makomar matasa musamman a yankin arewacin Najeriya ta fuskar taɓarɓarewar matsaloli na tsaro da sha'ani na zamantakewa, ƙalubalen yanayin abin yi da madusa. Muna tattaunawa da bakinmu da suka hada da Zaidu Ayuba Alhaji, shugaban majalisar tuntuɓa ta matasan Arewa wato Arewa Youth Consultative Council, da kuma Bilal Tijjani Faki, daraktan ayyuka na musamman a cikin ita wannan ƙungiya. Kafin tafiyar mu hutar rabin lokaci, Zaidu Ayuba Alhaji, kai ne kai mana bayani game da asalin dalilai da suka janyo taɓarɓarewar rayuwar matashi musamman a wannan yanki namu. Ka fara kuma yi mana bayani game da irin mafita da in ana neman gyara dole sai matashi ya tashi tsaye ta fuskar yi wa kansa gata game da gina ƙungiyoyi, ɗaukar nauyin waɗanda yake jin cewar nagar ne wajen sa su a gaba ya tasa su domin ɗora su a gurbin shugabanci. Zan je ga Bilal Tijjani Faki, ga abin da shi shugaba ya faɗa, kuma a halin da ake ciki yanzu akwai ɓangarori daban-daban na matasa da sun ma yi fishi da yanayi da ake ciki, cewar sun yanke ƙauna cewar shiri ko kuma mulki na siyasa zai iya zama mafita ma gare su. Har ma wasu suna maganan sun daina yin zaɓe. Yaya za a samu irin wannan mafita da irin wannan shiri da shi a Zaidu Ayuba yake faɗa cewar matasa su tashi tsaye su yi a gabar da kuma sun yi fushi sun yanke ƙauna? Ta yaya za a samu wannan gyara?
To, jama'a assalamu alaikum. Kamar inda shugabana ya bayani, akwai matsaloli, amma bai yiwu a ce yau akwai matsala kuma matsala da take damun mu mun kau da hannayenmu muna kuma cire ƙauna ga Ubangiji cewa abubuwa ba su gyaru ba. Kamar yadda shugaba ya bayani, ainihin matsalar mu a yau a Najeriya, mu matasa da ma wanda ba matasa ba, ƙasar baki ɗaya, shugabanci ne. Kuma ina ba da misali kullum na samu dama na yin bayani kamar haka. Shi shugabanci na siyasa kamar a ce gasa ne na sarauniyar kyau a duniya. Yau wacce take sarauniyar kyau a duniya ba lallai ne a ce ta fi kowace mace kyau ba, sai dai illa sarauniyar duniya za ta iya zama ta fi duk matan da suka yi gasa da ita kyau. To siyasa ma haka ne. Yau shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ba lallai ne ka ce duk Najeriya ba bai ma fi mutunci a Najeriya ba, bai kuma fi kowa iya shugabanci ba. Duk da mu ƙungiya ce ba ta siyasa ba, amma mun yi imani 'yan Najeriya sun zaɓe shi ne saboda suna kyautata mashi zato akan cewa waɗanda ya gasa da su a lokacin da aka zaɓe shi ya fi su nagarta. To daga lokacin da muka ce mun janye hannayenmu daga siyasa, ba za mu tabbatar da cewa mun samu shugabanci na gari ba. To matsala sai dai ta ƙara ƙaruwa, ta ƙara ninkuwa, ta fita. Domin na yi imani waɗannan shugabanni namu su ne suke ba da yadda za a gudanar da ilimi na 'ya'yanmu na ƙasa da na sama. In sun ga dama ilimin nan sai a biya naira kaza ko a yi shi kyauta. Idan masu sauraro suna bibiya abubuwan da suke faruwa a jihohin ba Kano ba, kwanan nan gwamnan jihar Kaduna ya ƙara kuɗin makaranta wanda suke gaba da sakandare, wanda daga makaranta ake biyan jami'a ake biyan kamar 50,000, 60,000, ya mai da shi 150,000. To kaga wannan an sa talaka bai zama yin wannan karatun. Kuma mun sani rashin ilimi yana taka muhimmiyar rawa gurin taɓarɓarewar al'amura. Rashin ilimin nan yana haifar da talauci. Domin mu musulmi ne, manzala sallallahu alaihi wasallam yana cewa a cikin hadisi yana cewa la faqar ba'da al-ilm, babu talauci bayan ilimi. To idan muka samu shugabanni na gari wanda za su tabbatar da cewa an samu ilimi mai inganci ga mutane, mun tabbatar gwamnati ba ta da ƙarfin da ta ɗauki kowa aiki, amma duk wanda ya samu ilimi zai iya tsayawa da kafarsa, ko da ko baya aikin gwamnati zai iya zuwa ya dinga wasu abubuwan da zai dinga samun wanda zai dinga kai abinci bakin salati.
Amma an ga matasan naku da yawa waɗanda sun yi karatun ɗin sun ma gama, Manyan jami'o'i, amma kuma suna zaune sun gwammace sai sun samu aiki a ofishi mai AC da sauran abubuwa masu kama da waɗannan. Ba ku kashe wa kanku zuciya tun daga wannan mataki ba?
Tabbas, duk wanda yake jiran aikin gwamnati ya kashe kanshi zuciya. A kullum ina alfahari da wannan bawan Allah Zaidu Ayuba Alhaji. Tun muna jami'a muna karatu yake tallan kuli-kuli. Yana ɗan aji biyu ya yi aure, kuma da wannan sana'ar tashi ya riƙe ya yi aure, yanzu yana da 'ya'ya biyu, kuma ya yi digirin, ya yi digiri ta ɗaya, ya yi ta biyu, har yanzu ba aikin gwamnati, amma yana neman na kansa kuma yana nan. Ina ganin lokaci ne da ya kamata mu dinga wayarwa da matasan mu kai su sani ai aiki. Ni a gani na ba ko idan Najeriya ta ɗauki kowane matashi da ya yi digiri ko NCE ko wani abu aiki, ba za ta iya ba. Mu daina yaudar kanmu. Aikin ba wai, ni ina ganin ba wai ana hana mu kaɗai ba ne, babu aikin ma. Aikin sai ɗan wane da wani. Mu kan mu adalci.
Duk matsalolin da kuka zayyana, an haƙaƙe cewa shugabannin nan da suka zama ba sa magance su, kamar wasu matsalolin ma da gangan suka ƙirƙire su gare ku ku matasa, saboda su ne suke cin gajiyar kasancewar ku a irin wannan yanayi, domin sai kuna cikin irin waɗannan matsaloli aka fi jin daɗin sarrafa ku, a juya ku ku yi abin da ba shi kenan ba. Kuma a yanzu gashi ana magana ta sabunta rijistar zaɓe, amma kun bari kuma jihohi na kudancin Najeriya suna yi mana rata ma ta fuskar fita a je a yi wannan rajista. Wannan ba yana ƙara gwada cewa lallai har yanzu kan matashin arewa bai farga ba?
A tabbas matashin arewa bai fargaba ba, kuma ƙoƙarin da muke yi kenan a matsayinmu na ƙungiyar tuntuɓa ta matasan arewa na mu wayar musu da kai su san illar ko in kula da suke yi na wannan abubuwa na rashin janye kansu daga zaɓe. Domin ko muna so ko ba ma so, wannan siyasa ita ce za mu shiga mu tabbatar da cewa an samu shugabanci na gari domin mu taimaki kanmu, mu taimaki 'yan uwanmu masu zuwa da 'ya'yanmu, domin wata rana ba mu. Daga lokacin da muka ce mun cire hannayenmu, to wannan na ƙasa ne gare mu, na ƙasa ne ga al'umma mu, ba gyara ba. Ta haka muna amfani da wannan dama muna jan hankalin matasa, yara da manya, da su guji kaucewa daga shiga harkar zaɓe, domin idan suna baya-baya to shi ne za a dinga samun shugabanci na ɓata gari.
Dan idan ma sun shiga kuma sai kaga waɗanda suka iya daurewa suka shiga ma ana iya sarrafa tunaninsu ko a ba su kuɗi ɗan ƙalilan ya sayi ra'ayinsu.
Gaskiya ne, ba kamar kuɗin ma za ka ga an zo zaɓe, za ga naira, ai wasu ma gishiri ma ko magi za ga an ba mutane sun zaɓa wannan wanda ya ba su. Kuma ni na tabbatar duk shugaba na gari da yake da niyyar gyara ba zai je sai ƙuri'ar ka ba sai dan yana da wani ƙuduri na ƙashin kanshi. Ina ga duk wanda ya zo don ya ne taimake ka ba zai ce zai baka wani abu don ya taimake ka ba, sai dai kai kama ba shi don ya taimake ka. Ina ganin duk wani shugaba, mu guji zaɓar duk wani shugaba da zai zo da ya mana wani, ya mana bai ba mu wani abu domin ya siya ra'ayinmu. Da lokaci ne ya kamata mu zo mu haɗa kai, mu haɗa ƙarfi da ƙarfe domin mu tabbatar da cewa a Najeriya da arewacin Najeriya an samu shugabanci na gari. Domin in dai ba samu shugabanci na gari ba, wannan rashin tsaron da yake addaban mu, na tabbatar a Kano akwai kallancin shi, amma a hankali a hankali abin da ya faru kamar gobara ce, in ba a kashe ta ba za su cinye ko'ina. Dole ne mu zo mu taimaka mu ci gaba da duk abin da ya kamata gurin tabbatar da cewa an samu shugabanci na gari domin al'amura su gyaru.
Zaidu Ayuba Alhaji. Ta ina ƙungiyar ku take ba da gudunmawa domin cimma wannan manufa da yanzu Bilal ya zayyano? Musamman ma ɓangaren tsaron nan. Akwai wata rawa da kuka taka ne domin tabbatar da cewa lallai an samu sauƙin al'amura?
To, ranar 'yan kwanaki baya.
Mu yi a taƙaice domin mu ɗau saƙonnin masu sauraro.
To, a taƙaice Arewa Youth Consultative Council akwai gudunmuwar da muka ba da wanda a tarihin arewacin Najeriya ba a taɓa samun wata majalisar matasa ɗaya da ta ɗauke shi ba. Akwai project da muka designing mai suna SOS Bronze, Sustainable Security Project for 19 Northern State, wato jadawalin samar da tsaro a arewacin Najeriya jihohi 19, wanda gwamnan jihar Kano ya samu wakili, gwamnan jihar Jigawa ya turo da wakili, gwamnan jihar Sokoto da na Katsina, jihohin nan huɗu sun turo mana da wakilansu.
Kuma suna wurin muka yi unveiling wannan ga littafin, wannan kundi ne da kake gani mai feji kusan 30 da wani abu. A irin tunanin da muke yi na cewar irin gudunmuwar da matasa za su ba da wajen tabbatar da tsaro a arewacin Najeriya. Gwamnati ba za ta iya cimma burinta na samar da tsaro a arewacin Najeriya ba tare da ta ja matasa a jiki ba. Kuma jan matasan nan, kamar da nake gaya maka, shine sai gwamnati ta yi da gaske wajen ganin ya za a jawo matasa a ba su dama. Kwanan nan na ji El-Rufa'i na magana cewa ya kamata a ɗauki matasa dubu ɗaiɗai a duk local government 774 a Najeriya, wanda yake bayanin cewa idan aka yi haka za a samu matasa 774,000 kenan ko da za su abin nan. Sai muka yi wannan project ɗin da muka yi, mun yi shi ne domin ganin yaya za a shigo da matasa wajen ganin sun ba da right information, saboda duk wani abu da ake yi har yanzu kaga dai a cikin jami'an tsaro matasa ne, a cikin 'yan siyasan ma za ka samu matasa ne waɗanda suke abin da gaske, saboda su nasu da da kake gani lokacin su ya ƙare. In sun daɗe a duniya maybe shekaru 20, 30 sun tafi, ba a san dai gawa fara ba. Amma misali muna sa ran kila maybe wanda ya riga ka bacci zai riga ka tashi. Wannan security project da muka unveiling mun yi shi ne domin muna tunanin, kamar yadda na maka bayani, irin gudunmuwar da matasa za su iya ba da ta ɓangaren yadda za su yi aiki da gwamnati, ta ɓangaren yadda za a wayar da kan matasa domin a rage yadda ake yawan shiga harkar ta da ƙayar baya, harkar kwacen wayan nan, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da sauransu. Ina tunanin idan da gwamnati za ta yi considering wannan abun, sannan other stakeholders kamar sarakuna, 'yan kasuwa, maluman addini, shugabannin al'umma da sauransu za su ba da gudunmawa in their various state akan irin wannan. To na tabbatar nan da ba da tsawon lokaci ba insha Allah za a samu abin a wannan taro.
Kuma amma su gwamnonin sun karɓi wannan kundi na ku, za su yi amfani da shi?
Eh, har yanzu ba mu kai ga samun su ba domin mu miƙa musu direct. Mun dai ba wa wakilansu da suka turo, kuma sannan sun naɗi bayanai da muka yi report ɗin wannan taro da aka yi an tura wa gwamnoni. Amma muna nan dama jira muke yi bayan wata guda mu koma mu je mu same su duka, za mu zauna kwanan nan. Kuma in Allah da za a yi town hall meeting a Kaduna. Bacin an yi a Kaduna, za a yi tawa na jihohi 19 na arewa da za a zauna kamar town hall, duk jiha za a zauna da al'umma domin a ji ra'ayoyinsu, su kalli wannan abin su ga yaya suke tunani. Daga nan sai mu ɗora insha Allah.
To bari mu ɗauki sakonnin masu sauraro, akwai tambayoyin da watakila za ku yi ɗan yi ƙarin haske. Nura, mai sakonnin suke cewa?
To ga wani sako na farko da ya ce yana kalubalanta irin wayannan kungiyoyi na cewar sau da dama in kuka fara irin wayannan aikin, a ƙarshe 'yan siyasa sukan ja ku cikinsu, suka lalata ku da kuɗi ko kuma da wasu abubuwa irin da mulki, sai aka kun watsa da irin wayannan tafiyar. Me yake jawo hakan ne?
To Bilal Tijjani Faki. Wace ansa za ka ba?
Ana ga abin da yake janyo haka kwaɗayi ne, amma ana tabbatarwa da masu sauraro da shi wanda ya wannan tambaya, wannan ƙungiya ba irin sauran kungiyoyi ba ne. Tabbas babu kwaɗayi a gabanmu, kuma muna so mu guji shiga al'amuran siyasa, domin daga sanda muka fara nuna cewa muna tare da wane ko wance, mutane za su daina yadda da ikirarin da muke na muna so mu yaƙi wayannan abubuwa da suke daban mu a wannan lokaci.
Ma'ana ku kun sha bamban da sauran ƙungiyoyi da ake gani a baya.
Tabbas mun sha bamban da sauran ƙungiyoyi, kuma ina tabbatar da cewa ba mu da kuɗi da za mu je mu wannan siyasa ya siye mu don mu mishi aiki ko don ya cimma wani manufarsa.
To sako na gaban.
To wani ce sunana Abdullahi Muhammad, shugaban wannan ƙungiya reshen jihar Kano. Ne shugaban wannan ƙungiya na ƙasa da kuma darakta na special duties da kuma wannan gidan rediyo, fatan alkhairi. Ina alfahari da wannan ƙungiya musamman take ƙara wayar da kan matasanmu wajen sanin kansu da fuskokin rayuwa daban-daban. Ina tare da ku a yanzu haka ko da yaushe.
Allah sarki Abdul, mun gode.
To wannan shugaba ne na Kano kenan.
Na'am, reshen jihar Kano.
Na ina manyan baki barka da hantsi da Allah, daga 'yan takarar shugaban kasa da muke da su a yanzu, akwai wanda ya cancanta kuwa?
Haka.
Me ya tunanin matasa game da wannan? Musa Goron Dutse shine jiro da wannan sako.
To Malam Musa, yana ɗaya daga cikin abin da muka sawa gaba daga nan kafin zuwa lokacin da za a zaɓe. In Allah da muna son mu zama majalisar matasa ta farko da za mu kawo duk wani ɗan takarar shugaban ƙasa gaba ɗaya. Dama a arewa ba a debate, amma wannan karan muna tunanin za mu zama a majalisa ta farko da za ta kawo shugabanni ko masu neman takarar shugabancin Najeriya Su gaya wa al'ummar arewa irin abin da za su yi akan abin da ya shafi tsaro, ilimi, lafiya, rashin aikin yi, ta'ammali da miyagun ƙwayoyi da sauransu. Sai al'umma su zaɓi wanda suka ji suke tunanin zai musu adalci.
To Allah ya ba da iko. Sako na gaban.
Wani ya ce suna Nasir Umar daga Ƙofar Doka. Ina so in zama memba a wannan majalisa, akwai hanyoyin da ake bi ne?
Na'am, akwai membership form an kai da Hausa ya ake.
Akwai form da ake cikewa ko?
Eh, akwai form da ake cikewa, kuma sannan chapter ta Kano akwai national office ɗin na Ƙofar Famfo nan daidai traffic da ka tambayi ko
MTY Plaza.
Yawa, MTY Plaza, Majalisar Matasan Arewa, za a abin nan.
Babu kuma lambar waya.
Ga lambar waya ta shi coordinator na jihar Kano wanda ya so zaɓo, Abdul, za ka iya kiransa 08030647403.
Ƙara maimaita ta to.
08030647403.
Na'am. To Nura, akwai wani saƙon ne?
Ne ga wani ya ce wai duba da yadda ya ga a kudu suna da kabilu da bangarori daban-daban, amma su babu rashin zaman lafiya da muke fama da shi a arewa. Wai menene yasa haka? Sani Allah ya tsayar kurna shi ne.
Ranka dai ina da wa shi wannan bayanin, in na samu dama zan yi bayani sosai. Wato arewa ce ta sakaci. Duk abin da ka gana faruwa yau, an daɗe ana wasa da damarmaki, an daɗe ana sakaci da abubuwan da aka yi. Na ƙaramin misalin da zan baka yanzu, a arewacin Najeriya babu jihar da take da gidan kula da rehabilitation centers, zan ce ya abin nan.
Cibiyoyi na sabunta tunanin.
Sabunta tunani, babu jihar da take da biyu zuwa uku. Jihohin duk da suke da shi za ga ɗaya ɗayan ma wani an kulle, wani ba su taɓa samu ba da sauransu. To ire-iren waɗannan rashin sabunta tunanin matasa ƙanana waɗanda suka soma lalacewa shi yake girma ya ginu ya gina har ya kai ga sun koma sun shiga daji sun ɗauki bindigu da sauransu. Sai kuma issue na injustice da da aka daɗe ana yi. To kudu da suka tashi sun fahimci matsalolinsu, sai suka tashi suka yi tsaye. Kidnapping mun san shi ne a kudu, robbery da a kudu muke ji, in fact a fim ma muke gani sauransu, amma yau sai zama arewacin Najeriya ita ta zama wani abin nan matattara ta duk waɗannan abubuwan. Ƙaramin misali, UNICEF ta ba da wani statistics na abin da ya shafi taɓarɓarewar tsaro da yanayin kidnapping. Ta ce a Northwest kaɗai an saci mutum 1,405, a North Central an saci mutum 942, a North East an saci mutum 211, a wajen da Yarbawa suke, South West kenan, an saci mutum 169, sannan a South South an saci mutum 140, sannan a South East an saci mutum 77. Ka ji, ba wai yau kidnapping ne ya zama wai North West gari al'ummar da tafi ko ina zaman lafiya a duniya gaba ɗaya, a nan aka samu mutum 1,405 an sace su. Kaga wannan kamar agogo ne ya juya da baya, ya zama damu da muka fi kowa zaman lafiya, kuma yanzu mu muka zama an fi satar al'umma a inda muke. Abu na gaba ko in ce abu na ƙarshe shine a iya North East ɗin nan, a North West ɗin nan an samu makarantu sama da 618 da aka kulle su a tsakanin Kaduna, Katsina, Kebbi da Zamfara kawai a jihohi huɗu. An kulle makarantu 618. Kaga it means kamar wani style ko wani irin jadawali ne aka kunso arewa da ake son a tabbatar da an tsaida harkar ilimi. Kuma kamar da Bilal ya bayani, duk al'ummar da bata da ilimi to bata da ci gaba. Duk al'ummar da bata da ilimi babu abin da za a samu illa ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, illa da harkar daba, illa harkar duk abin da zai lalata wannan al'umma.
Cikin mintin ƙarshe, ban sani ba ko akwai sako da zaka rufe mana shi, Bilal.
To ni saƙona
Muhimmin abu da wanda ba ku tattaba ba ku faɗe shi ba ko ban tambaye ku akai ba.
A ni saƙona ba zai wuce ya zama dole matasa mu zo mu shiga siyasa, domin mun tabbatar muna da rawar da za mu iya takawa, kuma sai mun shiga ne za a iya samun shugabanci na gari. Idan akwai shugabanci na gari, mun tabbatar al'amura za su gyaru, domin duk wannan matsalolin da muke fuskanta a sakamako ne na rashin shugabanci na gari. Na jan hankalin matasa da kada su kyamaci shiga siyasa ko su ce tun da sun yi sun yi bayan ba a samu shugabanci na gari ba su ce sun daina. A'a, in Allah da muna fata gaba ta baya yawa kuma za a gyara domin mu amfana gaba ɗaya da 'ya'yanmu.
Kun yi taɓin alli da hukumar zaɓe ta fuskar wayar da kan al'umma game da fita a je a karɓi wannan katin zaɓe?
A gaskiya ba mu yi ba, amma muna shirin haka. Muna shirin mayi na ƙasa baki ɗaya ne. Akwai ƙungiyoyi na kudu da muke so za a shirya wayar da kai saboda a je a yi wannan rajista. Kuma a arewacin Najeriya, kamar yadda kai bayani, 'yan kudu sun fi mu Samun irin wannan saboda karanci na ilimi. In Allah da akwai wayar da kai da muke shiri da muke yi na musamman na wayar da mutane kai, kowa ya je ya yanki wannan kati.
Masu sauraro, nan za mu yi sallama da ku domin lokacin da aka ɗebar wa shirin ya riga ya ƙare. Godiya ga Zaidu Ayuba Alhaji, shugaban majalisar tuntuɓa ta matasan Arewa, Arewa Youth Consultative Council, da kuma Bilal Tijjani Faki, daraktan ayyuka na musamman cikin wannan ƙungiya. Mun gode, Allah ya mayar da ku gida lafiya. A madadin shugaban shirin Adamu Ismail Garki da abokan aiki na Salisu Baffayo da Nura Bello da injiniyoyin mu irin su Abdulrahman Hamisu na Madina da Solomon Afolayan, Ibrahim Ishaq dan uwa Rano nake mana sallama da fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Freedom Radio, muryar jama'a.
Mita 99.5.